Abin da ya faru?
Ya sunana Dr. Haruna Dariye, ni ɗa ne da baban nan da aka kama da aka kashe, ni yaronsa ne.
Kana dan ba da labarin cewa an taɓa kama shi aka dawo. Kaɗan ba mu labarin yadda aka kama shi aka dawo da shi, abin da kuka biya, kuma abin da zai faru yanzu har Allah ya sa yau babu shi.
The first time da aka ɗauke shi ya yi kaman watanni 2, sai Allah ya sa aka sake shi. Ya dama gaya mana, ya ce idan ya sake ganda mutanen nan, ko rago ma zai yanka musu. Ba mu san za su sake dawowa ba. Sun zo sun ɗauke shi tun last year June, 17 of June, suka tafi da shi, ba mu kara jin labari ba. Sai kawai kwanan nan ne police suka gaya mana aka kama wani Bafulatani a Kaduna. Sai ya faɗa wannan ga wanda ya san shiga har ya kan da an je aka ɗiba yara a can kauye. Kuma abin mamaki, duk wannan muna zama tare ne da su, sai su yi mana iri abin kisan gilla haka. Yana da kyau, amma daɗin da na ji shine daga matsayin wanda yana cikin family babanmu, mun san sun ce sun kashe shi, amma mun san wanda suka kashe shi, za mu iya ba ma yara labarin nan. Kuma police sai mana abin da ba mu taɓa zato da. Idan kana da wani niyya ka ce police ba su aiki, a karo nan police suna aiki. Ba wai in ba su aiki da ba mu san wannan ba. Duk abin da mun ce don mu samu ganin shi, mun yi, ba mu gan shi ba. Har muka biya miliyan 10 ba mu gan shi ba. Sai labari kwanan nan aka ce an ka kashe shi. To me za mu ce? Ba mu gode ma police ba? Mun gode musu.